Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku zazzafan raddi tare da martani zuwa ga wani malamin ƙalaƙato, malamin ƙur'aniyun kenan, wato Yahaya Masussuka, da shi da wani malami Idris Ɗangungu, wanda dukkaninsu malaman ƙur'aniyun ne, malamai ne na ƙungiyar ƙalaƙato, wato 'yan ƙur'ani zalla. Inda wa'annan malamai, musamman shi Sheikh Yahaya Masussuka, ya fito ya bayyana yayi wata magana ta ƙarya cewa a yi abin da ya rarraba kan al'ummar musulmi a wannan lokacin shine rarrabuwar kan wawwarewa na ƙungiyoyi da aka yi wa ma'ana warewa da ma'ana samar da Tijjaniya, Ƙadiriya, Izala da irin Salafiya duk da aka yi, wannan shi ya jawo rarrabuwar kan musulmi, ya zamana musulmai suka rarraba kansu, ake samun matsala a cikin addini da sauran maganganu da ya yi. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, babban malamin addinin musulunci nan na ɗariƙar Tijjaniya zai ba shi amsa yanzu akan maganganun da ya yi insha Allahu. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A gurguje, wannan wani saƙo ne da zan tura shi zuwa ga wani bawan Allah Yahaya Masussuka, wani jagora na sabuwar wata aƙida tasa wacce yake mata inkiya da wai alƙur'aniyun ne zalla. Alhalin wanda ya san alƙur'ani, ya san hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya san tarihi, wato zai ji duk abubuwan irin karatuttukansa, zai ga gaba ɗaya gunda ƙur'ani yayi daban, gunda shi ma yayi daban. Domin mai duka yawancin da bayanansa yake gina tafiyar tasa da ƙarin bayanansa da hadisansa da yamutsinsa ne. Wato in mutum jahili ne sai ya ɗauka duka ayoyin ƙur'ani ne. Da haka ayoyi daban ya fassara su, kuma sannan sai ya ƙara bayanansa da yawa. Shi ma wanda inda zaka ɗauki biro ka rubuta bayanan da yake a fassarar aya ɗaya, to zaka ga bayanansa sun ninka ayoyinsu wajen 500. Da haka nan aya daban, shi ma ƙarin haskensa da bayanansa don a shigo ƙungiyarsa shi ma daban, wato shi ma da hadisansa kenan. To alhamdulillahi, abin da sa zan yi magana a kansa da shi da Usman Ɗangungu, kowa ya san mu ba ruwanmu da su, su yi harkokinsu mu yi harkokinmu. Amma a 'yan kwanakin nan duk lokacin da zai ba da misalai da wasu abubuwa sai ya kawo ɗariƙa ya sako ciki, ɗariƙa Tijjaniya, ko kuma ya kawo 'yan maulidi ya shiga cikin maganan. To wannan yawan sa mutanenmu da sa fahimtar mu da sa matafiyar mu ta Shehu Ahmad Tijjani, yawan kawo wannan abubuwan shine sa zan yi bayani a kansa. A 'yan kwanakin nan ya ce abin da ya raba kan ɗariƙa da sauran wasu ƙungiyoyi, to littattafai su suka raba kansu, shine sa aka yi ɗariƙoƙi daban-daban, aka yi izala, aka yi shi'a, aka yi waye waye, wai duk littattafai suka jawo wannan. Da an tsaya ga alƙur'ani wai da ba kai bai rabu ba. To muna so mu gaya wa Yahaya Masussuka ƙarya kake yi, domin idan za mu ɗauki wannan karantarwar taka, to sai mu ce kuma kenan alƙur'anin da kake ƙarya da shi, shi ma ƙur'ani ya raba ku kenan. Misali, mu a nan Kaduna akwai mabiya alƙur'ani masu cin kare, kai ma ka san da su, suna nan a unguwar Nasarawa. Kai kuma a gurin ka cin kare haramun ne, su kuma a gurin su cin kare halak ne, kuma ba wanda ya yarda da Qur'ani ko aya hadisi ko wasu littafai. Kenan kuma alƙur'ani ya raba ku kenan. A cikin ku akwai masu cin soyayyen kifi, su gan shi a kasuwa su saya kamar yadda mu ma muke saya muna ci, ba tare da ka siyo shi ɗanye kayan kashi da sunan Allah ba. Mun yarda da hadisin da aka ce da shi da fara ana iya cin su ko ba a yanka ba. To kai kuma ku kuma a cikin tafiyar kuɗin ta alƙur'ani akwai wanda suka yarda da wannan ɗin, sannan kuma akwai wanda ba su yarda ba, sai dai ka siyo shi da ran shi ka yanka shi da sunan Allah kamar yadda za ka yanka sa ko za ka yanka bajimin sa ko za ka yanka raguna. Da haka duk wanda ya ci kifi soyayye bai yanka shi da sunan Allah ba, wanda ya ci mushi. A cikin ku akwai masu wannan aƙida. Kaga kenan a nan ma Qur'ani ya raba ku kenan, kana nufin wannan kenan. Idan muka dawo wajen maganar sallah, a cikin ku akwai mai yin sallah raka'a ɗaya, Yan alƙur'ani da kuke magana alƙur'ani, a cikin ku akwai masu yin sallah raka'a ɗaya kawai. Akwai masu yin salloli irin yadda muke uku uku, ay uku, huɗu, biyu, kamar yadda muke ɗin nan yan littafi. To kuma a cikin ku akwai masu yin sallah haka. Sannan a cikin ku akwai mai yin sallah raka'a ɗaya kacal. Sannan a cikin ku akwai masu yin ruku'i su ɗago daga ruku'i sannan su koma sujada. A cikin ku kuma akwai wanda suka yi ruku'i ba sa ɗagowa daga ruku'i, daga ruku'i za a wuce ba a ɗagowa, ɗagowa haramun ne domin littafi ya kawo shi. Kaga kenan a nan za mu iya cewa kenan kuma Qur'ani ne ya raba ku. A cikin ku akwai masu yin sallar idi irin yadda muke sallar idin karamar sallah ko babbar sallah, mu je filin idi a yi sallar idi raka'a biyu a dawo. A cikin ku kuma akwai masu cewa sallar idi fir'auna ne ya fara yin ta, duk wanda ya sallar idi ya yi koyi da fir'auna, kuma dai a cikin ku ne. Kenan kuma Qur'ani ne ya raba ku. Masussuka ina ga son zuciyanka ya yawa, ko kuma ce Usman dan Gungu son zuciyanku ya yawa. Sannan a cikin ku akwai masu cewa karatun boko halak ne, kamar yadda ka gina makaranta sabuwa ana koyon da science, biology da duk wani abu na boko, na tsarin boko duk ana karantarwa a ciki. Amma a cikin ku akwai wanda suka ce kuma ABC ne man ka sani sai ka shiga wuta, karatun boko kafirci ne. A cikin ku akwai masu cewa ɗaukar hoto haramun ne, kallon TV gunki ne, aje TV aje gunki ne, aje rediyo aje gunki ne, kafirci ne. Kai kuma gashi nan kullum kana karatu a YouTube, kana karatu a TikTok, kana karatu a social media, muna kallon ka. Kenan a cikin ku akwai wanda suka yadda halak ne, akwai wanda suka yadda haramun ne, kuma Qur'ani kaɗai kuke bi, ba ku abin wani littafi. Kenan kuma Qur'ani ne ya raba ku kenan. To idan za mu ta irgo irin waɗannan ababe, wallahi na ga masussuka ba za ka sha ba, saboda duk al'amuranka gaba ɗaya duk wanda ya kalle su ya tabbatar da cewa abubuwa ne wanda na son zuciya. Kai kanka suna kallon ka a kafiri, wasu masu alƙur'ani suna kallon ka a kafiri. Hatta shi ma Usman dan Gungu, yanzu ka je masallacin ya zaka tada makarantar boko a sama, ƙasa ga alƙur'anai, ga masallaci wurin yin sallah, amma a saman alƙur'ani akwai karatun boko. To su a gurin wasu su kuma asalin yan ƙalƙatin, ma'ana asalin yan ƙur'ani din masu kira kansu alƙur'ani, su kuma suna ganin ka a arne ma, suna ganin ka a kafiri, suna ganin cewa masallacinka guri ne kawai na suna ganin guri ne wanda yake kawai me bambancin masu karatun qawaidi da ahlari da ishmawi. Kai ma kana karatun nahawu, kana karatun sarfu, kana karatun tajwid. Wa'annan littattafai na nahawu da sarfu da tajwid dukkan su wasu mutane ne suka yi su. Wai idan kana so ka san, ka gane alqur'ani, ka iya karanta shi, ka san larabci yana zaka fassara qur'ani, sai ka karanci wa'annan abubuwan. Kenan za mu ɗauki fatawar ku kenan wa'ancan kishiyoyin alqur'ani ne. Larabcin alqur'ani bai isa ba, Allah bai iya larabci ba kenan a nufin ku ko? Shi manzon Allah da ya kawo saƙon wato bai iya larabci ba, sai an karanta wani littafi na hau wanda wani mutum ne ya yi shi, sai an karanta wani littafin sarfu wanda wani mutum ne ya yi shi, ba Allah ne ya yi shi ba. Okay, wato kenan kuma kuna amfani da wasu abubuwa wanda ba a aiko manzon Allah da su ba, irin su nahawul wadi, irin durusun nahawiyya, irin su kitabu tajwid, kitabu sarf da sauransu. Kuma kuna amfani da su kenan. Ba ka iya gane alqur'ani sai ka bi ta gurin wannan abin da malamai sun wasu ka yi. Okay, ashe kenan yadda mu muke bin qawaidi da ahalari da ishmawi da sauran littafan addini, kuma kuna amfani da littafan koyan larabci dan a iya fassara alqur'ani. Larabcin alqur'ani bai isa ba sai an ƙara da wani. To in dai ku haka ne an ji kunya dan gungu. In dai zai zamanto a makarantu ku kuna koyi da boko, kuna koyi da littafan gane larabcin alqur'ani, okay, to kenan ashe dole ne abu malamai. To ba zan tsawaita ba saboda abin na da yawa, amma zan sake dawowa. Da haka nan ga tambayoyi na nan ga masussuka, ku je ku fara haɗa kanku tukunna, domin mu a Kaduna zan iya kai ka gidan mabiya alƙur'ani daban-daban masu cewa su ƙur'ani suka riƙa ba su yarda da littafi ba. Zan iya kai ka gurin mutum bakwai, kowa fahimtarsa daban, kowa fahimtarsa daban. Zan iya kai ka gurin mai sallah raka'a ɗaya, zan iya kai ka gurin mai sallah irin yadda kowa ke yin sallah, zan iya kai ka gurin masu ɗagowa daga ruku'i, zan iya kai ka gurin wanda ba sa ɗagowa daga ruku'i, zan iya kai ka gurin masu cin kifi soyayye a kasuwa su saya su ci, zan iya kai ka gurin waɗanda ba sa cin kifi sai sun sayo ɗanye sun yanka shi da sunan Allah, zan iya kai ka gurin masu shan rubutu da yin layu, kuma zan iya kai ka gurin waɗanda suka ce duk yin wannan shirka ne, Ƙur'ani kawai amfanin Ƙur'ani kawai ka fassara shi ka san me shi ka aiki, ba wai don sha ko don yin layu ba. Da haka nan akwai matsaloli a cikin ku iku iku, ku je ku haɗa kanku tukunna. In kun haɗa kanku Sai mu gano waye mabiyin Alƙur'ani na gaskiya a cikin ku, Masussuka ne ko Albani Nasarawa ne ko 'yan Nasarawa ne masu cin kare ko ɗan gungu ne. To mun gano wannan sannan sai mu ƙara koma wurin wasu 'yan Alƙur'ani, domin kuna da yawa kuma ɗariƙoƙin ku suna da yawa 'yan Alƙur'ani, wani bai da wani ba. Yanzu a ɗaki akwai ɗan Alƙur'ani da na sani wani a ɗakinsa ba TV, babu hoto, duka haramun ne. Wanda duk yayi wannan ya zama kafiri, ya saba Ƙur'ani. Kai kuma Masussuka ga kada katuwar makarantar boko, kana koyi da yan littafi. To da haka ne muna jiran ka mu ji irin hadisan da zaka kirkiro wa kanka dan ka kare kanka akan wannan maganganun, domin na san babu aya da zaka ja ka kare wani abu sai in ka kara da hadisanka. Kai ma ka ce mu bar hadisan wasu, mu bar maganganun wasu malamai, amma kai mu dawo mu bi ƙarin bayananka bayan ka ja aya, kai ta ƙara sharhi, kai ta ƙara bayani, kai ka yarda abu naka, amma kai ba za ka bi na wani ba. Allah ƙara kare mu dan albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ka sake dawowa cikin al'amuran mu na yan ɗariƙar Tijjaniya ko kake ba da misalai da mu, to mu ma za mu ba da misalai da abubuwan da kake wanda babu shi, ƙirƙirar ka ne, ƙirƙirar ku ce. Daga ƙarshe ina kira ga 'yan Alƙur'ani masu cewa suna su Ƙur'ani suka riƙa, ku je ku fara haɗa kanku tukunna mu, domin mu a Kaduna mun san kala bakwai. A Rafin Guza akwai wasu kala daban, a Barakallahu akwai wasu kala daban, a Nasarawa akwai wasu kala daban, a Rigasama akwai wasu kala daban, kuma duka Alƙur'aniyun ne, kuma kowa bai da.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin addinin musulunci kenan, wato a Sheikh Sa'id Alhassan, a yayin da ya mai da zazzafan martani tare da raddi zuwa ga malamin Ƙur'aniyun, malamin Ƙalaƙato, Sheikh Yaya Masussuka, a game da furcin da ya nuna cewa ai samar da ɗariƙar Tijjaniya, Ƙadiriya da Izala da su Salafiya yadda aka yi wannan shi ya jawo rarrabuwar kan addinin musulunci, shi ba tare da shi ma ya duba cikin tafiyarsu ta Alƙur'aniyun su ma sun kasu kaso kaso ba, wanda ya ware kansu ya nuna cewa su suke kan daidai, su suke akan gaskiya, wa'ancan su suka ja rarrabuwar kan al'umma da sauran maganganu da yi. An ji irin amsar da Sheikh Alhassan ya bashi. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.